والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 24 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1435 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 19 ga watan tara shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi mai albarka na Ashama'ilul Muhammadiyya. Ina jin yau muna darasi na 20 ne idan ban a darasi na nawa? 13? Ok, darasi na 13 idan ban manta ba, wanda muke gabata a nan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano. Muna magana akan sifar huffin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tunda daman shi littafin yana magana ne akan duk abubuwan da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sifar huf, takalmi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake sawa, wanda wannan takalmi mun yi bayani akan hukuncinsa, akan iya yin sallah da shi. To ya yake? قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال قال المغيرة بن شعبة: أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين فلبسهما. وقال إسرائيل عن جابر عن عامر: وجبة فلبسهما حتى تخرق، لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم أزكا هما أم لا. قال أبو عيسى: وأبو إسحاق هذا هو أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان. Wannan hadisin Al-Mughira ibn Shu'ba, ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manya, shine ya ruwaito daga Annabi din cewa, ko yana ba da labari cewa akwai wani mutum da ake ce da shi Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi ɗin nan wani sahabi ne mai kyakkyawar halitta, sahabi ne mai kyakkyawar halitta, shi kuma haka Allah yi shi. Idan mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifa ta ɗan adam, to yana ɗaukan kamar Dihiyatul Kalbi ne ya zo da shi. Ma'ana in an tambaye ka a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne mala'ika Jibrilu yake rikidewa ta hanyar ta kamarsa, yake rikidewa ta kamarsa ya zo ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Dihiyatul Kalbi. Shi kuma wannan falala, shi kuma wannan matsayi Allah ya masa. Idan Jibrilu ya zo da sifar ɗan adam, ba za ka taɓa ganewa cewa mala'ika ba ne ba, za ka ɗauka wannan Dihiya ɗin ne. To shi wannan mutumi shi ne ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautar waɗannan takalmi na huffi guda biyu, huffaini falabisahuma, kuma Annabi ya sa su. Hadisi sahihi. Isra'ilu daga ya ruwaito daga Jabir yake cewa shi ma daga Amir, ba ma wato huffi kaɗai ya bashi ba, ya ce wa jubbatan, hadda jubba irin alkyabba ɗin nan ko abaya, ya ba Annabi takalma na hufi guda biyu, ya kuma bashi wannan abaya ɗin guda biyu. Falabisahuma hatta takharraqa, Annabi ya sa su hufi ɗin guda biyu har sai da suka tsatsage suka tsufa. Ma'ana Annabi ya yi amfani da su sosai har sai da suka tsufa suka faffashe ma. Ka ji fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa abu ya tsufa ya tsufa har sai da ya ainihin wato ya tsatsage. Kuma wannan huffi da fata ake yin sa. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yadri, bai sani ba, azakkan huma amla, shin fatar dabbar da aka yanka ne ko kuma dabbar ma ba a yanka ta ba, fatan mushe ne ko ba fatan mushe ba ne.
Shin jabbar ma ana cinta ko ba a ci? Annabi bai sani ba, kawai dai an bashi hufi ya saka. Abu Isa yake cewa akwai mutum da aka ce Abu Ishaq a cikin isnadin, shine Abu Ishaq ash-Shaybani. Abu Ishaq ash-Shaybani sunansa Suleiman. Wannan ga ɗaliban hadisi kenan masu sanin rijal. Bukhari a Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne hasan. A nan gurin abin da hadisin ya zo mana ko yake karantar da mu shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne masa kyauta, su ne masa kyauta. Kuma idan an yi wa manzon Allah ɗin kyauta sallallahu alaihi wa sallama, yana karɓan wannan kyauta saboda tawadu'u irin nasa. Ba manzon Allah ba mutum ne da wai cewa an bashi abu ya fi ƙarfin i karɓa ba, ko ya ce ni ina matsayin Muhammadu manzon Allah, kai ka isa ka zo ka kamu ni da zan iya ɗaga hannu in ce Allah ibani, ni da duk duniya na fi kowa. Abin da nake so ku lura da shi, duk duniya ba wanda ya kai shi, duk duniya. Amma ana ɗaukan kyautar abu a bashi kuma i karɓa kuma i godiya. Wannan me yake nuna? Tawazu'u, kankan da kai, rashin nuna isa da faɗin rai. Kuma haka rayuwa take. Ɗanka zai iya baka wani abu, ko ɗanka ya sayo ɗata ya ce baba gashi, karɓa, ka ce na gode, yi amfani da ita. Wani mutum da bai kai ya kawo ba zai iya ɗaukan wani abu ibaka, wataƙila darajar ka tafi ƙarfin wannan abun, karɓi ka ce ka amma na ji daɗi, na gode. Wannan ba za ka fahimci wannan ba sai la'alla kana alaƙa da mutanen ƙauye. Ka ga mutumin ƙauye shi fa yake da buƙatar ka taimaka masa, ka agaza masa, yana cikin wani yanayi, amma zai zo wajen ka sai ya sayo barkono, duka duka barkonon nan bai wuce 200 ko 150 ba, barkono sai ya kullo barkono a leda, in kun gaisa sai ya ce da Allah ga wannan, ko za a ɗan daka a abawa mata su miya da shi. A lokacin akwai 200,000 aljihunka, wani kuma ya zama mai kyautan barkonon 200. Idan mutum ya takabbar ko zai nuna girman kai ko isa ko na makamancin wannan, bai zai karɓa ba. Haka suke. Ko mutum ka ga ya kawo maka, ka je ƙauye sai mutum ya kawo maka tattasai, ɗan tattasan da idan ka je cefane duka duka bai wuce ka ba da 300 ko 200 za a baka shi, amma sai ya kawo ma, karɓi. Wani ya kawo maka wake, sai ga mutum ya kullo ɗan wake a leda bag bai wuce kwano ɗaya ba, sai ce ga wannan, karɓi. Ko sarakuna, manya-manyan sarakuna, talakawan suna zuwa su yi musu kyauta su karɓa. Kuma wannan kyautar da za ta zo daga hannun talaka marashin ana ɗaukanta da kima da daraja. A ga mutum zai je gidan sarki sai ya samu kaji ƙwaya uku sai ya tafi da su. Bayan ya yi gaisuwa sai ya ce ranka ya daɗe, ga wannan ashamiya, ya bayar. Kuma sarki ko shanun garin ma ya ce a yanka masa a kawo, za a kawo, saboda yana dama, amma sai karɓa. So jama'a, muna karanta irin wannan ne don mu koyi darasi. Na'am, mu koyi darasi, mu sa shi a cikin mu'amalolinmu na yau da gobe. Ko meye mutum ya baka, ɗauki ka karɓa. Yanzu za ka iya zuwa masallaci kana sahu, miloniya ne kai, wani ya zo yana neman lada, yana bi sahu sahu yana raba mutane dibino ƙwaya ɗaiɗai. Shi ya siyo dibinon nan na ₦20 ko na ₦50, yana neman lada ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya shayar da mai azumi yana da lada irin na mai azumi. Sai ya ɗauka ya bar. Kar kai girman kai ka ce ya zaka ban dibino ɗaya, kar ka yi haka, karɓi. Wani zai zo ya siyo lemo, sai ya zo ya yanka, ba zai iya baka guda ba, sai ya yanka gida biyu ya ce bismillah malam, karɓi, Allah ya sa albarka. So jama'a, mu ɗauke shi a matsayin misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba shi kyauta kuma yana amfani da kyautar. Akwai wanda an ba su ba su amfani da shi, yana karɓa ya je jefar da shi. To amma shi annabi ba haka yake ba. Yanzu kaga da aka ba shi wannan khuffain din, ya karɓa yayi ta sa su, aka ga ya sa har sai da suka yayyage, shine hatta takharraqa, suka yayyage, yayi ta amfani da su. Amma a ɗabi'ar mutanenmu, za ka ɗauki riga ka ba wa mutum, sai ga ba zai sa ta ba, ya fi ƙarfin isa ta, sai je ba wani shi ma, sai ya koma ya je yana zagi yana cewa kawai ya raina mutane hankali, ni za ka ba riga? Ba a yin haka. Ai duk wanda ya ɗauki wani abu ya baka, ko agogo ko takalmi ko asuwaki ya baka, yana son ka ne. Ai ƙauna ce take sa ka ɗauki abu ka ba mutum.
Kuma duk wanda ya baka wani abu zai so ya ga kayi amfani da shi sai ji daɗi. Amma ya ɗauki abu ya baka sai ya gan shi a wuyan wani, me yake nunawa? Ka fi ƙarfin abin baka so, gobe zai sake baka ba. Haka ake a siyasance ta rayuwa yau da gobe. Mu kula da wannan dan zai yi mana amfani a cikin rayuwarmu. Allah ya taimake mu. To wannan yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi masa kyauta, kuma sahabbai suna son annabi, suna ƙaunar shi. Ai soyayyar ta sa suka ɗauki kyauta suka bashi. Kamar yadda ake cewa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, tahadu tahabu, tahadu tahabu. Me tahadu tahabu? Ku bayar da kyauta. Idan kuna yin kyauta sai ku samu soyayya a tsakaninku. Idan ba a fahimce ni ba, ma'ana in mutum yana so ya gina wata ƙauna a tsakaninsa da jama'ar da yake rayuwa da su, rinka yi musu kyauta. Duk wanda yake ba wa wani wani abu, wallahi sai ya soka. In dai kana ɗaukan wani abu ka ba wani, to wallahi dole sai ya saka cikin masoya, dan ya san maƙiyinsa bai zai zo ya ɗauki abu ya rinka bashi ba. Shi yasa waɗanda suka san yanayi na rayuwa, ko mutum ne kaga yana maka haka haka, gashi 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 nan, wataƙila yana ƙiyayya da kai, wataƙila yana gaba da kai, wataƙila baya son ka, nemi wani abu na duniya ka bashi. Bayan an ɗan ɗauki lokaci da ɗauka ka bashi, bayan ya manta da zuwa kai masa wani abu, ka kashe wannan gabar ƙurmus. Wannan ya tashi daga layin abokanan gaba, ya zama cikin layin auliya'u, masoya. Ala babi min babi tahadu tahabu, saboda babin da annabi ya ce ku rinka ba da kyauta sai ku samu soyayya a tsakaninku. So wannan kenan. Kuma abu na biyu yana nuna mana al'aslu fil ashiya'il mashhula at-tahara, asali a cikin al'amuran da ba a san su ba tsarki. Yanzu misali, wannan fata da aka yi huffin nan da shi aka ba annabi, zai iya yiwa dabbar da aka je aka yi amfani da fatar aka yi wannan huffin ba a yanka ta ba, wataƙila na mushe ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi wannan huffin bai bincika ya ce, wannan dabba an yanka ta kuwa? Kai wannan naman a wannan fatan na wace dabba ce? Na kare ne ko na alade ne ko na kura ne ko na tinkiya ne ko na shanu? Ana bashi huffi kawai, tunda dai huffi ne an riga an je mai an gyara, ya ci gaba da sawa. To ya za mu dora shi a rayuwar mu da gobe? Wani ne ya ɗauko riga ya baka, ba ruwanka da ce a yanzu haka wannan rigar akwai najisa a ciki, a yanzu haka wannan rigar ma wataƙila akwai ɗigon fitsari a ciki, a wataƙila wannan rigar akwai mani a ciki, a wataƙila kai ni sai na wanki. A'a, al-aslu fil ashiya'il majhula at-tahara, asali a cikin al'amura da ba a san su ba, ba a san yaya suke ba, to a ɗauke su a matsayin tsarki. Yanzu misalin mutum yana tafiya a hanya a daji, mota ta tsaya masa, zai yi sallah, bayi da ruwa a mota, sai ya je tarar da wani ruwa a kwance a wani wuri, ya duba ya gani sifofin da ake yin amfani da ruwa, wannan ruwa yana da shi na musulunci. To a zai iya yiwa wataƙila kuma wata dabba ta zo ta yi fitsari a cikin ruwan. Kai zai iya yiwa ma wani mutum ya zo wuce ya tsula fitsari a wajen. Kai zai iya yiwa ma ruwan daji ne ya ɗebo najasa ba haya ya zo ya taru a wajen. Zai iya yiwa ko? To a shari'a ba a ce sai ka bincika wannan ruwan mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba, wataƙila akwai fitsari a ciki, wataƙila akwai kaza, wataƙila shari'a ba ta baka damar kai wannan ba. Me aka baka dama? Kurin kai amfani da shi. Kai dai ka ga ruwa ko, ɗauki kai amfani da shi. Amma ka ce wannan ruwa mai najasa ne, so wannan baka da hujja, baka da dalili akai. Allah ya ganar da mu. Bayan wannan, wannan yana nuna mana tawadun annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayinsa da girmansa, duk girmansa da matsayinsa, amma yana sa abu ya gagge. Wanda ni da kai yanzu in mutum ya kuskure ya sa 'yan riga, rigarsa ta yage, sai an biyo ka ce rigar ka fa ta yage. Ma'ana ya za ka rinka sa yagaggiyar riga? Mutane suna ganin ci baya ne. Ko kuma ka yi rigarka ta yage ka mata faci, sai a rena ka, sai a ɗauka kai kana cikin talauci ne, kai mabukaci ne. Kuma ina ganin saboda yanayi na rayuwa da karanta nasoshi na yau da gobe, yana da kyau mutum ya rinka ladabtar da kansa da tarbiyyantar da kansa. Kai kanka ka rinka nuna wa kanka kai ɗin fa ba wani ba ne. A cikin kayanka ka samu wata riga ya gaggiya da kai mata ɗinki, ka rinka sa ta, kuma ka fita da ita, ka je kasuwa da ita. A riga ka ta yi, ka ce eh za a gyara.
Ka nuna wa ranka cewa kai ɗin nan ba wani ba ne, ko kai mata ɗinki, kai mata faci. Wani ya ce a faci ne a rigar ka, ce eh ƙwarai ina sane. Dan me? Dan in ka haɗu da mai yagaggiyar riga ka ɗauka shi ma ɗan uwanka ne. Ko wanda yake da riga mai faci shi ma Allah yana son sa, ba wai baya son shi ba ne. Amma mutum kullum wai 100%, wai 100% kullum, komi miya miya, komi a cike tamtam. A'a, mun sha faɗa muna maimaitawa, daidai da sutura da mutum yake sawa yana da kyau ya a rayuwarka zama kana da wani fiƙihu. Yau in ka sa mai tsada, gobe mai tsada, wata ran samu local yadi, plain yadi da kowane talaka yana iya sawa, ɗinka kai ma ka ɗaura shi a wuyanka. Me amfanin wannan? Saboda canjin rayuwa. Idan ka saba kullum kana saka mai tsada, ranar da ka zo kana ɗaura mai arha, daga maƙotanka za su fara cewa ka wani fa yana cikin wani yanayi marar daɗi. Wallahi da kullum shadda sama da ƙasa yake sa, yadi duka ma tsada, amma yanzu je ka ga rigarsa, yadi ne toyobo mai arha yake sa wallahi. Shikenan zai ji ana zagin ka cewa ka shiga talauci. To amma daman ɗin an san kana da su. Wata ran ka sa ta 20,000, wata ran kuma ka zo ka sa ta 1,500. Menene a ciki? Ba komai wallahi, wallahi ba komai. Wata ran ka sa takalmi na 25,000, wata ran kuma ka zuro silifas ka taho. To me? Ba komai. Rayuwa ce. Ka kori girman kai, ka yi faɗa da girman kai, kuma ka nuna duniya kai fa duk yanda rayuwa ta kama za ka iya yi. Kamar abinci ne, yau kullum ana cin mai daɗi, mai daɗi, mai daɗi, mai daɗi, good, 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 ko wata ran ka sa a tuƙa tuwon dawa a gidanka don Allah. Dawa sosai a tuƙa ta, a samu miyar kuka lafiyayya a haɗa da ita. Kowane yaro ya zo buɗe ya ga wannan baƙin tuwon da baƙar miyar, ya aka yi ce shine abincin gida. Ka zauna kai ma ka naɗa, su ma su naɗa. Kullum biredi da shayi da madara da wainar kwai da soyayyen dankali kullum. A kam a rayuwa ba ta tafi haka. Akwai ranar da za a wayi gari wallahi babu halin wannan. Tuƙa tuwo a yi ɗumame, ɗumame, double fire, a ci a sha, a yi asuwaki, a fita aiki ƙwarai da gaske. Kullum koko mai wannan shayi mai kauri, nemo geronka, ajiye buhun gero, a rinka dama koko kowa ya sha. Har yaron da ya tashi ake bashi wani sarlak, ake bashi madara, wata ran ku ɗirka masa koko, karɓa zai yi. Tajriba ma ta nuna, wani likita ma ya yi bayani a gidan rediyo, Allah ya masa albarka, na ji daɗin bayanin nan. Ya ce mutane ne suna zuwa suna ta wani ɓata lokaci, wai a je wani siyo Cerelac, wai wani 3 in 2, wani wane ne, wani nan, wani menene, ana wani kwashe-kwashe, an je an zuba musu wani chemical, ana ɗura yara suna ta kumbura. Yaro sai a gan shi a tum kamar an fura masa iska. Ya ce duk waɗannan abubuwan a likitanci, a bincike na abinci mai amfani da tasiri a jikin ɗan adam da zai bashi ya zauna da lafiyarsa tsawon shekaru, ba wanda ya kai gero. Ya ce koko ɗin nan da kake gani ya fi Cerelac, kokon nan ya fi nan ɗin nan, kokon nan ya fi menene. Ya ce yana kiran iyaye mata a samu koko mai lafiya, gero, a yi kamu mai kyau a dama, a rinka ɗura wa yaran nan. Ya ce yaranku za su tashi da karsaci, yaranka za su tashi da lafiyar jiki, yaranka zai tashi da ƙarfi. In ya riƙe abu sai an yi da gaske kafin a ƙwace. Amma wannan kuna ɗura masa na Cerelac ɗin, kumburin Cerelac ne, ba da bambanci da kazar gidan gona. In ta ci, ta ci, ta ƙoshi, sai ta kasa tashi, dole sai ka yanka ta, ko ba ka ba ne? Kajin gidan gona ba allura ake musu ana ba su abinci, kwana suke suna ci. Amma in girman ta ya kai, in satuttuka ne za ta kai, akwai lokacin da tsayuwa ma ba ta iya yi saboda ta ƙoshi. To haka ɗan adam ma yake. Amma ka haɗa ta da kazar da take yawo a anguwa a kwararo, ga ta fikil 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 da ita, naman ta zaƙi, ga lafiya. Wancan ko yanda kaga kazan nan a kumbure, insha Allah in kana cin wannan kazar, kai ma haka zaka tashi a me? A kumbure, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. An yi wa kaza allura kuma ta yi penetrating, ta shiga kanka, kuma allura ita ma tana maka tasiri. Sun kumbura kaza, kai ma ka ci naman kaza ka kumbura. Ko fahimci wannan da kyau, wallahi likitoci ne suke faɗin wannan. Almuhim ya ku yan uwana, rayuwa tana da buƙatar mu rinka saisaitawa. Kada mutum iya daɗi gina lamarin rayuwarsa akan wai shi kullum mai daɗi. A'a, a'a, ba haka ba ne. Allah ya mana mai kyau.
Babu ma ja'a fi na'ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babin da ke magana akan takalmin Annabi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك كيف كان لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لهما قبالان. رواه البخاري وأبو داود والترمذي. Wannan babin yana magana ne akan takalmin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan kana so ka tambaya yaya kalar takalman manzo Allah take, Anas dan Malik, mun karanta tarjamarsa, ya ruwaito mana cewa kana na'alu rasulillah sallallahu alaihi wasallama, takalman Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna da qibala ne, igiyoyi guda biyu, kamar dai irin namu takalman slippers ɗinmu. Ba muna da igiya biyu ba ne ba? Guda ɗaya ta taso, ɗaya a kwance a nan, ɗaya a kwance a nan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana da asali, hatta takalman manzo Allah ma yana yi, sai dai da roba ne, a'a da itace ne, a'a da igiya ne, a'a an dai sa dai an ɗaure da abin ɗaurewa. To haka takalma Annabi suke. Imam Bukhari da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisin. Kenan wannan yana da Tirmizi. Kenan wannan yana nuna mana shi manzo Allah duk da matsayin sa na Annabi ne, baya sa wani takalmi na daban wanda ke ba irin na mutane ba. Wannan in slippers ne kenan, in slippers ne kenan. To wannan kenan. An tambayi Anas ne dan wato Anas, wato wanda yake gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dangane da sifar takalman manzon Allah din. Sai ya ba da labari ya ce ai ga yadda takalman suke, sun yi kama da irin buɗaɗɗun takalma ɗin nan, slippers da ake faɗa. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان مثني شراكهما. Shi ma wannan yake ba da labari cewa takalman Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna da ainihin wato a igiya guda biyu. Masniyun ɗin nan ƙwaya biyu, daga musanna ne, guda biyu, abin ɗaurewa guda biyu. Ashirak, masniyun shirakahuma, igiyar da ake ɗaurewa guda biyu ne. Wasu kuma suna cewa asiyurin na ali allati takunu ala wajhi, ina hancin takalmi? Hanci ba takalmi yana da hanci ba? In igiyoyin guda biyu ba sun zo suna haɗuwa ba? To akwai waɗanda kuma za ga guda biyu ne ai, ko akwai ɗaya ta wajen babban yatsa, akwai ɗaya ta tsakiya wanda ake zura babban yatsa. To wannan yana nuna cewa daga cikin takalman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yake da wannan guda biyu din. Shi ma yana sa takalma irin na al'umma wacce wanda suke sawa. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزحمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك النعلين جرداوين لهما قبالان قال فحدثني ثابت بعد عن أنس أنهما كانتا نعلي النبي صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. Wannan hadisin shi kuma Isa bin Tahman yake cewa Anas ɗan Malik ya fitar mana da wata rana, ya fito mana da na'alaini jardawaini, takalma guda biyu jardawaini waɗanda suke da zane, jardawaini masu zane, manƙushaini kenan, an yi musu naƙash, zane, ko kuma ka ce jardawaini takalman da ba su da gashi a jikinsu, jardawain. To wata ran ya fito wannan takalma masu wannan sifa, lahu ma qibala ne, suna da iya guda biyu. Yace fa haddathani Thabitun ba'du an Anas, Thabit ma ya zantar da ni daga baya daga Anas cewa ai waɗannan takalma da na fitar muku da shi, annahuma kana ta na alayyin nabi sallallahu alaihi wasallam, ai takalma Annabi ne, ai takalma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin jama'a Imam Bukhari da Imam Tirmidhi duk sun ruwaito shi, hadisi ne ingantacce tabbatacce. Kamar yadda an ruwaito wata rana Abdullahi dan Mas'ud, dama shine sahibun alayhin nabi sallallahu alaihi wasallam, yake riƙe manzo Allah takalma dan ya tabbatar mana da Annabi takalmansa akwai wannan igiya din. Abdullahi dan Mas'ud idan ya ɗauki takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan saboda kar ma wani ya karɓa ya ce ni ma ba ni riƙe, Yana karɓa sai ya zura su a nan a dantsansa, sai ya zura ɗaya a nan gurin, sai ya zuro ɗaya a nan gurin. Ban sani ko an fahimce ni. Kamar ka ɗauki silifa, ai in ka zura shi a nan zai shiga yi, in ka zuro shi sai ya sa shi a nan, sai ya daɗa zuro shi sai ya sa shi a nan. Shi yake riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam takalmansa duk inda za a riƙe takalmi. Ka duba ladabi kenan, wannan ya nuna takalmi ma ba sa bari ya riƙe saboda tsabar girmama shi. Waɗannan mutane da suke girmama wannan bawan Allah kuma su ne kuma ake zagin su, ake cewa wai sun ridda. Ina kullum in an zo zaka yi ana ta bayanin falalar sahabbai ɗin irin hidimar da suke manzo Allah. Duba wannan ya bashi kyautar takalma, duba wannan ya yi masa kaza, duba Anas. Tun da muke ta karanta hadisai akan takalma Annabi kadai suke ta ruwa takalmi fa takalmi takalmi. Kaga wannan yana nuna mana ƙauna da sahabbai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kimanta shi. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن عبيد بن جريج أنه قال لابن عمر رأيتك تلبس النعال السبتية قال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها فأنا أحب أن ألبسها. Wannan kuma hadisin daga Ibn Umar ne, afwan, Ubaid ibn Jurayj ya ce yake cewa Abdullahi dan Umar, ni fa na ganka kana sanya takalman sibitiyya, ni'al as-sibtiyya. Wasu ka ce an-ni'al as-sibtiyya ana nufin takalman da aka jeme su, takalman da aka jeme su, aka jeme su, aka jeme fatar takalma, aka cire fatar, afwan, aka cire gashin. Yanzu misali ba muna takalman fata ba, ai galiban fata tana da gashi a jikinta. So duk fatar da take an jeme ta an cire gashin ana ce da ita asibitiyya a larabci. Asibitiyya, wannan fatar da aka jeme aka cire gashin. Wasu a wata fassarar malamai suna ce asibitiyya sunan wani gari ne, takalmar da aka yi su daga garin Sibt. Akwai gari Sibt, kamar yadda wata riwaya ta zo, an je makabarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani mutum, wannan mutumin yana da ya saka takalma ya shiga makabarta. Can Annabi ya ce, ya sahibar sibitiyyataini, ya ma'abocin takalma na sibitiyyataini. Sibitiyyataini shine wasu suka ce takalman da aka yi su garin Sibt. Sibitiyyataini takalman da aka jeme su ba su da gashi a jiki. Alqi sibitiyyataika, cire takalman ka jefar da su, ba a sa takalmi cikin makabarta. Daga nan malamai suka fitar da hukunci cewa mamata da suke kwance a kabari wajibi ne a girmama su, a mutunta su, kamar yadda sunna hadisi ya zo cewa girmama mamaci kamar yana raye ake yi. Ma'ana in za ka girmama mutum kamar yana raye ne duk da cewa yana kwance. Kada ka ce ai ya riga ya mutu a tattaka shi, ai ya riga ya mutu a je ai kashi a kansa, kamar yadda ake samun mutane marasa ladabi, marasa tarbiyya. Mutum malam ije makabarta i kashi makabarta, ya je ya tsuguna akan kabari ya zuge kashi. Yanzu imagine a ce baban shi ne a kwance, zaka je kai kashi akan babanka? To baban wani ne kake kashi akan shi. Ko kwanan nan wallahi sai da na ga wani mutum abun mamaki babba da shi da mutuncinsa, kuma da ranar Allah kurin ya kewa ya je ya samu gindin wani kabari, kurin ya je ya tsuguna ya sauke kashi ya fito ya abun shi, ba abun da ya dame shi. Mutanen mu kenan. Ko kaga an ɗauki mushe an jefar da shi a makabarta. Mu ɗin nan fa waɗannan mutanen da kuke gani ga mu nan, wai mu mutu, wai bayan mun mutu wai a zo ana wulaƙanta wai makwancin mu. Inda ka mutu a je a jefar da kai, a haɗa ka da mushe, mushen doki a makabarta, mushen bujimi a makabarta, wallahi mushen kare a makabarta. Wannan al'umma ita ce take ɗiban shara ta je ta zuba a makabarta, shara.
Mutum ya je shara, famfas ne, kashin yara ne, wane ne, kashin awaki ne, datti ne, a je a ɗiba kawai, musamman waɗanda suke makotaka da makabarta, sai a ɗiba kurin a rinka zuwa ana me, ana zubawa. ‘Yan wiwi, ‘yan wiwi su je suna shan wiwi a makabarta, saboda wuri ne akwai safe, babu matsala, mutane masa a wiwi. Wallahi mutum ya je yana shan wiwi a makabarta. Kai, in gaya muku ‘yan uwana, a ƙasar nan an samu mutane, an kama mutanen da zuwa suke yi suna zina a cikin makabarta. Zina! Ko wanda aka kama shi ya je ya kwantar da mace a tsakanin kaburruka, wallahi, la ilaha illallah, tsakanin kabari da kabari ya kwantar da mace yana barna da ita, kuma aka kama su, ta ɗaga zaninta ta ɗaura, shi ma ya ɗaura wandonsa a ƙasar nan duka. To wannan wallahi ina gaya muku, wannan kaɗai ya isa ya ɗora mana sama da bala'in da muke ciki yanzu. Wallahi mantawa mutane suke, sai a ga abubuwa suna ta faruwa, an yi kaza, an yi kaza, sai mu manta laifin da muka yi. Shi yasa irin waɗannan daidai da ƙanana, wannan ba a gaya ma manya-manyan abubuwa da ake ba, na rashin kirki, na rashin mutunci, na rashin kimantawa, la insaniya, babu humanity. Wallahi tallahi irin suke sawa ake zuwa kurin mutane su zo su yi ta kashe mu, mu san su waye ba. Mutum ya shigo tsakiyar jama'a ya zo buɗe musu wuta haka kurum, kan mai uwa da wabi, ta kashe mutane kurum, a kashe a yanka, a kashe a yanka, a halaka, a yi komai da komai. Me ya jawo mana irin waɗannan abubuwan? Ba mamaki wulakanta mamata da muka yi. Wannan kaɗai ina gaya ma cikin laifi miliyan da muke, wallahi iya jawo mana sababi. A ce masifa ta zo ta same ka, kajin gidanka ba su tsira ba. Yanzu akwai ƙauyukan da aka yi a wasu jihohi a ƙasar nan, wallahi tallahi da masu farmakin suka kai, wallahi har kaji in sun samu sun yanka, su yanka mutum, su yanka dabbobi, ba wai fa za su ci ba fa, su yanka mutanen garin, su yanka dabbobi, kaji ma an samu a buge, komai kashewa ake, a sa wuta a ƙone, kowa ma ya tashi ya tafi. A ƙasar nan fa ake wannan, karka ɗauka a wata ƙasa, a nan ƙasar, a watakila tsakaninka da inda ake bai wuce tafiyar awa 2.5 ba, awa 3, wallahi. So mukan yi wasu abubuwa na rashin ladabi, na rashin kyautawa da kanmu, kuma ba tare da mun damu ba. Kaga an mai da makabarta hanya, iyayenmu da kakanninmu sun mutu ana ta bi ta kansu, a bi da mota, ko masu jakuna su rinka kore jakunan su cikin makabarta. A unguwanni in mutane suna da jakuna, akwai masu jakunan da aka samu a makabarta suke tura jakunansu, su je su yi ta kashi, su yi ta tsakuwa, su yi ta taka kan kabari, suna fasa wannan tukwanen jakuna wallahi. Kuma an yi magana, su ma suna da ƙungiyar 'yan jakuna, sun ce an shiga hakkin su ma, don me yasa za a hana su mu'amala da wannan makabarta? Gashi nan dai. So yanzu anan me yasa na faɗi waɗannan abubuwan? Takalmi ne wani annabi ya ganshi ya sa takalmin sibt, ya ganshi ya ce, kai, cire takalman nan ka zubar da su. Ba a sa takalmi a makabarta saboda me? Saboda girmama makabarta. Yanzu ne ma fa al'umman nan ta waye ma fa take kewaye makabarta. Wallahi da makabarta ba ta da alfarmar da za a sa gajeriyar katangar ma da ake sa mata. Yanzu ne ma al'ummar ta dan fara wayewa ake tunanin bari a sa masu gadi a makabarta. Waɗannan makabartun da mutane suke zuwa, na yi hira da wani ma'aikaci mai a aikin makabarta, yake cewa, ya ce ai malam, ba abin da ba ma gani a nan. Kaga mutum ya zo da mota mai tsada da daddare, ya zo ya shiga makabarta, ya tone kabari, ya yanke wani abu na jikin mutane. Mutum ya mutu ba, ba a ƙyale shi anan ba, an ci mutane, an gasa su, an dafa su, an sayar da naman su, an ci. Bayan sun mutu ma kuma matsafa sun ce a je a yanke wani abu. A ga mutum ya je ya toni makabar ƙarfe 3 na dare, saboda zai yi tsafi yana neman mulki, zai yi tsafi yana neman kuɗi, zai yi tsafi yana neman matsayi, sai je ya toni kabari ya yanki part na jikin mutum na gawa. Kowa ya sani wannan ba wani labari ne tsoho ba. Sau nawa a ƙasar nan ana kawo mutum ya je zai saci wani abu a jikin mutum, kabarin ya cinye da shi, ya riƙe da shi, gashi nan a fiti a hoto an gani. An yi an yi kuma ya fita, abin ya gagara. Me ya jawo mana wannan? Saboda babu insaniya, babu mutuntaka. Dan adam wai yana da kima ne a wajen wai lokacin da muke tare da shi.
Yake da kima. To yana da kima muna tare da shi ma in yana da abun duniya, sai in yana da kuɗi, sai in yana da mulki, sai in yana da ilimi. In ba ɗaya ba ne daga cikin wannan, ba kowa ba ne, zaka keta shi, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. Haka muke rayuwa. So kaga in mutum ya zo yana rayuwa irin wannan, ai rayuwa ta yi muni. Allah kiyaye mu. To jama'a, me hukuncin shiga makabarta da takalmi? Malamai sun yi bayani kamar haka. Makabartar da take babu matsala, babu kaya a ciki, sannan babu tsananin zafin rana da mutum zai iya cutuwa, to bai halatta mutum ya shiga da takalmi ba. Kana shiga, karbu da mutane, gama garin jama'a. In mutum 100 za shiga makabarta, mutum 95 watakila duk da takalmin suke shiga. Ba ruwanka, kai ka je makaranta, ka je wurin ilimi, kar ka ce ai kowa da takalmin sa yake shiga, ni ma bari in shiga, a ni bari in zo da abin da daban yake mutane ba su yi ba. A'a, sunna ka aikata, ka bi annabi ne. Matukar makabarta babu matsala ko kaya ko ciyawar da mutum zai iya cutuwa. Akwai ciyawar da ba za a cutu ba, akwai ciyawar da kuma za a iya cutuwa, ko wataƙila akwai yanayi dai da mutum zai iya cutuwa, to ya halatta ya sa takalminsa alal larurati, amma ya ji a ransa bai kamata a ce yana taka mamata ba da takalmi. Amma idan akwai waɗannan matsaloli, akwai ƙaya ko akwai zafin rana ko na makamancin, ko mutum yana da ciwo a kafarsa, ya sa takalminsa. A larura ya halatta mutum ya sa takalminsa cikin makabarta, amma babu larura to bai kamata mutum ya sa takalmi a makabarta ba, ko da ba a faɗa ba ma, nassi ma bai faɗa ba. Ai bai kamata ka rinka zuwa kana tsallaka mutane ba. Yanzu misali, bari in gaya muku wani abu. Yanzu ba muna zaune a nan ba, a zaune muke ba, a kwance muke ba, kawai sai wani ya zo shi da takalmansa kuri ya zo yana tsallaka mu. Na farko dai tsallakawa, in ya tsallaka wani sai ya duba gani ya aka yi haka, saboda mu a wajen mu tsallaka mutum aibu ne, ko ba haka ba ne? Wasu a wajen su tsallaka mutane, tsallaka mutum ba aibu ba ne a wurin su. Na faɗi wannan ne ya ban dariya, wani abu ne na tuno wata rana mun yi tafiya mun je Masar. To muna zaune haka a wani hotel, sai na yi miƙa ne haka, sai wani ya zo ya same ni ya ce, "Malam, ba a fa miƙa a ƙasar nan." Ba ku fahimce ni ba ko? Miƙa ne haka, ka san mutum zai iya miƙa, miƙe haka, ya gaji ya yi miƙa. Sai wani ya zo ya ce ma, "Malam, ba a miƙa a nan ƙasar, ƙasar Masar nan, al'adarsu, ɗabi'arsu, waɗannan Larabawan, miƙa kamar zagi ne. Idan in kai miƙa wani zai iya zuwa ya zazzage ka ce ashe baka da mutunci. Ko wani kana kusa da shi kai miƙa, ai iya cin mutunci. To ya za a yi? Sai dai ka daure kurum." Na manta na ɗan ƙara wani, na ƙara wata miƙa, ce, "Malam, ba a yi fa." Sai ku gashi wallahi wani yana hararana, ina ɗaga ido kuma sai na ga wani yana hararana. To na faɗi wannan ne saboda yanzu wasu su a ɗabi'arsu ba laifi ban dan wani ya zo yana tsallaka mutane yana wucewa, haka suke ɗabi'arsu. Duk da a shari'ar musulunci tsallaka mutane sai inda larura, ba a da buƙata. Dan annabi ya ga wani mutum yana karatu haka, sai ga mutum yana tsallaka, yana tsallaka, ya ce, "Ya wannan," ya ce, "zauna inda kake, ka daina tsallaka mutane." Ba a son dafa kafaɗa a shari'a. To amma ana samun wasu zaga al'adar su ba wani abin ƙi ba ne ba da sauransu. To mu kula da waɗannan abubuwan, suna da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Duk abin da shari'a ta ce mana mu yi, mu yi ƙoƙarin mu kwatanta. Yanzu mutum ya zo yana tsallaka mu da takalmi, ai kaga za mu zarge shi. To yanzu ya kamata kuma mamatanmu da muke neman musu rahama, mu ne musu addu'a, kuma wani ya zo ya bi kansa yana tsallaka da takalmi. To wallahi har bol ake a makabarta, bol. In taƙaice muku zance, bol, a je a raba bol a makabarta. Wal iyazu billah. Allah gyara mana halin mu, Allah gyara mana halin mu. To shine sai yake cewa, ya fassara inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yalbasu an ni'ala allati laysa fiha sha'run. Okay, wannan wani hadisin ne ko? Hadisi dai sahihi ne, ingantacce, bai da wata matsala. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ابن أبي ذئب عن صالح مولى التوأمة عن أبي هريرة قال رضي الله عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان. Abu Hurairah da maimaita mana cewa takalma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wannan wato qibalani din, igiyoyin guda biyu Da ake sawa. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن السدي قال حدثني من سمع عمرو بن حريث يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين. Wannan hadisin kuma na Amr bin Hurayth ne, sahabi ne Amr bin Hurayth. Riwayar Imam al-Bukhari yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah wato da takalma makhsufataini, waɗanda an yi musu ɗinki, an musu faci. Ya salam, makhsufa, takalman da sun tsinke an musu ɗinki, makhsufatain, saboda tsabar tawadun annabi. Takalminka ya yage ka kai a maka ɗinki. Ina so ku lura da wani abu guda yanzu fa, saboda wadata ana ta kukan talauci, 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 amma yanzu da mutum silifas ɗinsa ya tsinke, in dai silifas ne, a cikin mutum 50 dai da wahala ka ga mutum 10 sun kai gyaran silifas. Amma ni da na san lokacin da muna yara, in takalman silifas sun tsinke, muna da irin makanaiza mai walda, mai wadda takalmi a kasuwar ƙauye. Akwai mai walda takalma, tsofaffin takalma ake tara ma Allah, yara za su je su miƙa takalminsu a gyara musu. Amma yanzu ba, takalman yara na sun tsitsinke, wata rana ce a tattara su gaba ɗaya, muka haɗa gawayi a gida, na zo na sa wuka ina waldewa, yara sai zama abin kallo, ya zama musu abin mamaki, abin sha'awa. Ni ma in ɗauko na a walde min. Saboda wadata kawai da takalmi ya tsinke, takalmin ₦100 fa, ɗari da wani abu, yana tsinkewa kawai yaro ya je ya rikima ya tsinka shi, kawai ya jefar da shi, ka jefar da ₦100. Ɗauko shi ka sa wuka a kan risho, in ta ɗan yi zafi samu ka haɗa, roba ce kana haɗawa da ka ɗauko hancin ka jona ka janye wukar kurin kamewa zai, ka sa kayanka, ka zo masallaci, ka tafi kasuwa, kai harka ka da ita. Dan me za mu rinka yin at-tabzir? To yanzu la'alla mutum ya yi sai aibu ne, ko mutum ya ɗan ɗauki takalminsa bai kai ya kawo ba, ya kawo shi yana ce da Allah ɗan gyara mu, sai ga mutum yana ɓuya ma. Wani zai ga yanzu wannan takalmin za a kawo gyara, a jefar da shi mana. Amma fa duk da haka muna nan muna ihu, muna kukan talauci, wallahi babu, babu abinci, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Amma kaga ga abin da muke yawanci takalma jari bola nan da ake zuba, wallahi wasu idan ka ɗauke su ka gyara su, sakuwa za su, sakuwa za su. So ya kamata mu kula, tawadu'u da bin rayuwa a hankali yana ba mutum ya ji daɗin rayuwar malam, sai rayuwar ta yi maka daɗi. Masha Allah, tabarakallah, Allah ya mana mai kyau. Yace na ga annabi yana sallah da takalman da suke tsinkakku, an musu ɗinki, tsinkakku ne an yi musu ɗinki. Amr bin Hurais kenan, Ibn Usman al-Makhzumi al-Qurashi, Abu Sa'id, yana cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya taɓa yin shugabanci a Kufa a lokacin Ziyad. Hadisin yana nuna mana tawadun annabi, yana nuna mana wato kwaɗayin annabi ya yi amfani da tsofaffin takalma. Kuma hadisin yana nuna mana halaccin yin sallah da takalmi, tunda an ce yana yin sallah da su. Jama'a, ya halatta fa a yi sallah fa da takalmi, ya halatta. Mutum ya ga dama wata ran a gidansa ya sallah da takalminsa, ko a wurin da yake da iko da shi, shi yake tsaftace wurin, ya sallah da takalminsa, sunna ce. Dan wata rana riwaya ta zo sahihiya ingantacciya, annabi yana cikin yin sallah kawai sai aga yayi tako baya ya cire takalma. Sai sahabbai a hadisin aka ce sai su ma suka yi baya baya suka cire takalman su. Ashe wannan yana nuna suna yin sallah da me? Da takalma. Sai da aka idar da sallah sai manzo Allah ya ce, ah, yaya naga kun cire takalman ku? Ya na kun cire takalman ku? Sai suka ce, ah, yo ra'ayna ka alqaita ni alaika na alaika, mun ga kun ka cire takalman ka, mu ma shi yasa muka cire namu takalman. Ashe suna yin sallah takalmi, sallar jam'i, sallar jam'i, ballantana kuma a gida. Manzo Allah ya ce a hadisi sahihi, ya ce ku yi sallah da takalman ku, ku saba wa majusawa. Sallu fin ali khalafa majus, ku yi sallah da takalmi, ku saba wa majus, dan majusawa ba sa yin sallah da takalmi. Me yasa kaga ba a yin sallah da takalmi? Saboda yanayin mu ne, Takalman mu ko garurukan mu ko yanda muke kullum akwai najasa, akwai datti, akwai ƙazanta, akwai ƙasa. Sannan ga masallatai an mai da su na zamani, an musu tayil, an musu kafet, an sa turare, an tsaftace. Inda za mu ce za mu dawo mu yi ta sallah takalma, to wurin ma bai zai zaunu ba. Ina fata ana fahimta. Kenan ka san kowane abu akwai yanayinsa. Yanzu ba laifi a ɗakinka kana takalminka, watakila a cikin ɗaki kake amfani da shi, kai ta sallah da shi. Ina fatan kana fahimta. Kana wani takalminka mai kyau daga mota sai gida, ka zo za ka yi sallah wata ran a ofis ɗinka, kan bara ka yi sallah ka da shi. To amma masallacin mutane an ɗauki masu shara suna yin shara, mutane an ce ko tsinki aka gani a ɗauke shi, kar a bashi. Kawai wani ya zo saboda ya karanta hadisi shi zai aikata sunna, ya zo da mutane takalman shi, ya zo ya kabbara Allahu akbar zai sallah. Na'am, ka yi sunna, mu kuma ka cuce mu, ko ba haka ba ne ba? Da yin sunna da cutar wani, wanne yafi? Wanne ne illar? In kai sunna ka cuci wani, ko kuma kar kai sunnar kar ka cuci wani? Kar ka cuci wani dan kar kai sunnar, matuƙar sunna za ta jawo da ka cutar da wani. Ban sani ko ana fahimta. Karatun Alƙur'ani addini ne, ibada ne, amma ga wani nan kuna ɗaki tare da shi yana bacci. Bacci kuma Allah ya ba da dama waje annan laila libasa. To sai ka zo don neman ibada da neman lada, ka tashi da daddare kana karatun Qur'ani kana ɗaga sauti, ka tashe shi ka hana shi bacci. Shi in ya ji motsi ba ya iya bacci. Yanzu kai kana neman lada, ba wanda ya isa ma inkari ya ce ka yi laifi don ka karanta Qur'ani da daddare, wannan addini ne, ibada ne. Amma kuma at the same time kuma ka cuce shi. Ban sani ko ka fahimce ni. Ka cuce shi kuma babu wata maslaha, babu maslaha amma a ciki. Akwai abin da yake akwai maslaha amma, gamammiyar maslaha, sai a duba abin da ya fi amfani a kai. Amma ba wai mutum ya yi abin da sunan addini ne kuma ya zalunci wani ba. To wannan shine. Ko da watakila wata ran wani zai sha'awa ya zo, in a unguwar kun yi ittifaki, kun yi masallaci, kun yi kwamitin ku za ku rinka yin sallah takalma, shikenan. Kowa ya yarda dama wannan masallaci na sallah ne da takalma, so ka shigo da takalminka. Duk wanda zai zo da ya shaddarsa mai tsada ya zo ya zauna ta yi datti, ba zai yi kowa magana ba. Ina fata ana fahimta. Amma masallatan da wannan al'ummar da mutum zai zo ya sallah a masallaci ya ga wani datti, shi bai gyara ba fa, sai zo ya samu liman ya ce, malam, ya kamata a rinka kula da masallacin nan, yanzu kaga wuri kaza fa datti ne a wurin. Ya kawo gudunmuwarsa kenan. Shi ba zai iya sa abin kula din ya gyara ba, kuma ba zai ba da kuɗi ya taimaka a gyara ba. To ballantana ka zo saboda sunna ka ce bari ka da mutane su yi sallah takalmi, ai wani ma cewa za ku radda. Amma a babin ilimi akwai shi, ba a fahana ba, yana da kyau a yi. A gidana ina yi, a ofis ɗina ina yi, a in na ga dama a wani wuri ina yi, a tafiya in na zo in tafiya in na ga dama ina sallah takalmi, kai ma za ka iya yi. To amma in zo masallaci inda mutane ake tsaftacewa, ana waye wuri na jama'a gaba ɗaya, in zo in sa takalmi na watakila da dauɗa a ciki, zan cutar da wani, wannan ba daidai ba ne. Ban sani ba ko an fahimce ni. Allah ganar da mu. حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن أبي الزناد نحوه. Wannan kenan, wannan mutaba'a ce da ƙara wato ƙarfafa wato oke, na shiga wani hadisin ne ba shi ba ne ba wannan. Wannan hadisi yana nuna mana sallah takalma ko halal ne. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليفحما جميعا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi ruwaito da Imam Tirmidhi, kamar yadda shi Abu Huraira ya ruwaito. Manzon Allah ya ce kada ɗayan ku ya yadda ya rinka tafiya da takalmi ƙwaya ɗaya. Kaga wani hadisi mai amfani. Jama'a, annabi ya hana yawo da takalmi ɗaya. Kana tafiya takalmin ka ya tsinke, kana takalmi a takalmin ka ya yage, guda biyu ne ɗaya yage, kar ka ce to bari in rage wahala in jefa ɗaya in riƙe ɗaya a hannu. A'a, cire su ga baki ɗaya. Haramun, haramun, haramun ne yawo da takalmi ɗaya. Ko yaro ne kaga yana tafiya takalmi ɗaya, tsaye da shi ka ƙwace ka ce riƙe su gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ko dai liyun ilhuma jami'an, liyun ilhuma daga na'alu ne, ka sanya su gaba ɗaya, aw liyuhfihima jami'an, ko mutum ya cire su duka. A wata riwaya an ce yawo da takalmi ɗaya sifa ne na dujal. Cikin sifar dujal da takalmi ɗaya ake ganin shi.
Haramun ne kada a sa takalmi guda ɗaya, bayi da kyau, annabi ya hana. Almashi bi na'alin wahida kenan. Suka ce yanfil waqar, yana ma kore natsuwa. Duk wanda ya gashi takalmi guda ɗaya ana ganin sa a gashi a firgice yake, kuma zai sa mutane su yi maka izgilanci. Wa yu'addi ila istihza'in nas, mutane za su yi ma izgilanci. To a kiyaye wannan. حدثنا قتيبة، وانا حديث صحيح نيكو. حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن أبي الزناد نحوه. حدثنا إسحاق ابن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يأكل يعني الرجل بشماله. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya rinka cin abinci da hagun ɗinsa. Wannan ita kuma riwaya tana hana cin abinci da hagun. Ina 'yan boko waɗanda ba su da shari'a, ba su aiki da shari'a, kawai mutum ga yana cin abinci da cokali da hagun, ko ga yana cin abinci da hannu biyu gaba ɗaya. Ko wanda na gani yadda kaga maye haka yake cin abinci, ya ci da wannan, ya ci da wannan. Nace subhanallah, wallahi malam, ga shinkafa nan yana ci raɗi ba, ga naman kaza ya gutsuro da hannun hagu ya tukuiku, ya ce subhanallahi alazim. Ba daidai ba ne. Kaga in ka ci da hannu biyu ka ci da hagu, annabi ya haramta. Musulmi da hannu ɗaya ne. Wannan hannun da kake wanke najasa da shi, kazanta akramakumullah, shine zaka ɗauka kana cin abinci da shi. Har biredi da shayi da mutane suke, ga ruwan shayi a nan, ga biredi, a gutsuro wannan a jefa a nan, a ɗauki shayi a jefa, wannan haramun ne. Taliya fa sai ga mutum yana ci da hannu cokali biyu. Akwai yanzu hotel, ni ne ya je wani hotel, an zo an kama abinci, kuma aka kama cokala biyu. Na ce wannan cokalan ba ce ai wasu suna ci da abu nan, sai ka sa wannan irin pork cokalin nan, ka ɗiba ka jefa, ka ɗiba ka jefa, kamar yan China. Ka san yan China da tsinke suke cin taliya, tsinke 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 tsinke, kamar irin tsinke na masu tsiran nan. Idan suka zuba taliya sai ga tsungware. In gaya maka akwai tsinkunan na cin taliyar, suna sawa da suna yu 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 yu, minti ɗaya biyu ya yawa ya gama ci abinci, pat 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 pat, ba ruwansa da wani magana romo, ba wani magana mai haka suke hannu biyu. Saboda me? Saboda ba addini, ba addini. Kada ka yi wannan. Manzon Allah ya hana mutum ya ci bishimalihi aw yamshi fi na'lin wahida, ko ya tafiya a cikin takalmi guda ɗaya. Wannan hadisin Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito shi. Bai halatta ba, ba abu ne mai kyau ba, kuma wannan yahudanci ne da kuma kafirci da rashin bin karantarwar at-ta'alimu dinul islami. حدثنا قتيبة عن مالك وحول السند. وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين. إذا ɗayanku zai sa takalmi ya fara da dama. Wa idza naza'a falyabda bishimal, idan zai cire kuma ya cire da hagu. Kun ga ka'ida, saka takalmi fara da dama, cire takalmi cire da hagu. Faltakun al-yumna awwaluhuma tun'alu, dama ita ce ta farkon sawa, wa akhiruhuma tunza'u, kuma ita ce ta ƙarshen zarewa. Dama ita ce farkon sawa, ƙarshen zarewa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim da Ibn Majah duk suka ruwaito. Ina fata ana fahimta. So wannan yana nuna mana muhimmancin bin annabi hatta a wajen sa takalmi. Abu ne wanda yake mai amfani, kuma yin haka din zai sa mu samu rahama da dacewa a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu ku duba sunnan nan, gatan da aka mana jama'a, har takalmi idan za mu saka an ce mana ga wanda za mu fara sawa. To ka lura yanzu waye ne in ya zo zai sa takalmin sai yake fara sawa na dama, sannan waye in zai cire takalmi yake fara cire na hagu? Wannan dan sunna mai bibiyan rayuwarsa da yana bin annabi a ciki. Wannan shine Ahlus sunna din na gaskiya, wanda hatta a takalmi yana bin annabi, sa takalmi, cire takalmi yana bin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin sahihi ne ingantacce. حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعث هو ابن أبي الشعثاء عن أبيه عن مسروق عن عائشة قالت، نانا عائشة تكي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمن ما استطاع. Annabi yana son ya rinka yin abu da dama dama, iya daidai gwargwado yadda ya samu dama. Gashi nan fi tarajjulihi, taje kansa, wa tana'ulihi. Tarajjulihi wasu sun ce taje kai, wasu kuma sun ce saka takalmi. Ana iya fassara shi a tarajjul, sa takalmi, Da dama yake farawa. A tarajjul taji kai, annabin yazo sai ya fara taji nan ɓangaren. Sunna shine zaka taje kanka fara ɓangaren dama, aski dama. Kar ka je ka miƙa wa wanzami kai kawai fara wawurarka ta ko ina ko ta ƙeya. Wani ma ta ƙeya ake fara masa aski. Ha, ba ta ƙeya kuma. Wa tana'ulihi, saka takalmi. To kaga a nan tunda ya bambanta, ya kawo tarajjul da tana'ul, to sai mu ce tarajjul taje kai, tana'ul saka takalmi. Wa tuhurihi, alwala tasa. Kakkace tsarki, dan tsarki da hagun ake. Duhur ana nufin me? Alwala. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Yasa da yawan wasu malamai suna ganin hatta agogo mutum ya sa shi a hannun dama, me laifi, me illa, me amfani mutum ya sa agogo a hannun hagun, me fa'idar sa shi a dama? Saboda annabi yana burge shi ya rinka yin abu da dama dama dama. In dai da dama, to yi amfani da dama akan hagu. Saka agogo a hagun wannan al'ada ce da aka tashi ana aikatawa, amma tunda mun samu sunna ta nuna mana, to sai mu rinka sawa a dama. Shikenan, in mun saba kuma sai ya zamanto mana ya zama jiki. Hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce. Hadisin ƙarshe a babin, haddathana Muhammad bin Marzuq afwan, أبو عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن قيس أبو معاوية قال حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة قال رضي الله عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان وأبي بكر وعمر. Takalman annabi sallallahu alaihi wasallam suna da igiya guda biyu, haka na Abubakar da Umar ma. Kaji na annabi guda biyu ne, haka ne Abubakar da Umar ma su ma sun yi koyi. Wa awwalu man aqada aqadan wahidan Uthman, wanda ya fara yin igiya ɗaya a takalmi shine Sayyidina Usman. Kaji wata fa'ida, wanda ya fara yin takalmi mai zabce guda ɗaya, a kwantar da igiyar ƙwaya ɗaya ta zama ita ce kaɗai, Sayyidina Usman ne ya fara yin wannan. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ne ya rawaito shi, duk cewa wasu malamai sun ce hadisi ne mai rauni. Haka Imamu Tabarani ya faɗa shi a cikin Al-Mu'jamu Saghir. To abin da muka faɗa ne daidai, muna roƙon Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman Allah Ubangiji ya mana afuwa, ya rangwanta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.